Kasance da tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, ta kowa da kowa ce.
Idan kuna kallon labaran wasanni da wasu rahotanni na musamman da tashar Alu TV ke kawowa, to ni ne ke ɗaukowa da wasu masu ɗaukan kyamara. Sunana Dawud Umar Yabo, ku ci gaba da kallon tashar Alu TV.
Action. Yara kan ki haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nasiru Abdullahi Aminu, ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tasha taku mai farin jini, Alu TV Najeriya. Ni ne wanda ke ɗaukar hoto a wannan gidan. Ku ci gaba da kasancewa tare da Alu TV. Alu TV.
These are exciting times for broadcasting in Africa. The National Broadcasting Commission is set to host the 14th Biennial Conference and Exhibition of African Broadcasters, AfriCast 2025 in Lagos, Nigeria. Participants will experience a week of world-class expositions showcasing the very best in creativity, innovation, and cutting-edge broadcasting technological advancement and trends in the global broadcast media ecosystem. Theme: Navigating the Digital Surge, Building a Resilient Africa Media Ecosystem for the Future. Date, Monday, October 20th to Friday, October 24th, 2025. Venue, Balmoral Convention Center, Sheraton, Ikeja, Lagos, Nigeria. Time, 9 a.m. to 5 p.m. daily. Visit www.africastexpo.com or email info@nbc.gov.ng. NBC, your right to quality broadcasting. Announcer, Management.
Good evening and welcome to Alu TV News. Today is Saturday, 11th October 2025, equivalent to Islamic calendar 19th Rabiu Thani 1447, after the Hijrah Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Aisha Abdullahi Aminu with the news. The Sokoto State government says it would not relent on its efforts towards improving the living condition of internally displaced persons across the state. State Commissioner for Social Welfare and Humanitarian Affairs, Hajia Asabe Balarabe, gave the assurance at a sensitization campaign as part of activities marking this year's World Mental Health Day. Naziru Alhaji Sani reports.
The campaign was organized by the management of Federal Neuropsychiatric Hospital Kware in collaboration with the Sokoto State Ministry for Social Welfare and Humanitarian Affairs, held at Raminkura IDP's camp in Sokoto. Hajia Asabe Balarabe said that since the inception of Ahmad Aliyu-led administration, the ministry and the office of the special advisor on the residents community and IDPs camp have been providing all necessary support and assistance to improve the living condition of the IDPs in all their camps across the state. She said the state government, in collaboration with the UNDP, had constructed 100 housing units meant for IDPs at Illela local government, in addition to others currently being constructed at Rabah and Goronyo local government. Hajia Asabe Balarabe then thanked the management of the hospital for choosing the Raminkura IDPs camp to celebrate this year's event and call on the IDPs to make the best use of what they will be taught during the sensitization. In her address, the special advisor on residents, community and IDPs camp, Hajia Mariam Suleiman, highlighted the number of support provided by the state government geared toward improving the welfare of IDPs and other less fortunate people in the state. In his address, the Chief Medical Director of the Federal Neuropsychiatric Hospital Kware, Dr. Abubakar Suleiman Bagudu, represented by Dr. Zubair Umar, said World Mental Health Day, which is being celebrated on the 10th of October every year, was set by the World Health Organization to create awareness on mental health.
So another thing is we are here to support them because we know that people that were actually displaced by bandits, they are vulnerable. They become vulnerable, especially the women, elderly, and children.
Some of the IDPs thanked the current administration for its continued support, hoping a return to their respective villages. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The candidate of the People's Democratic Party, PDP, in the recently concluded Kaura Namoda South constituency by-election in Zamfara State, Muhammad Lawal, has defected to the All Progressives Congress, APC. Lawal, who was defeated in the by-election by the APC candidate Kamilu Saidu, announced his defection on Saturday during a consultation meeting for Zamfara Central organized by the APC support group Yazid Project in Gusau, the state capital. Explaining the reason for his decision, Lawal said the PDP neglected him after the election despite his contributions to the party's success in previous polls. He expressed confidence in the leadership of the APC under the Minister of State for Defense, Bello Matawalle, former Governor Senator Abdulaziz Yari, and the State Party Chairman Tukur Danfulani, said the party would continue to grow stronger under their guidance. Receiving him into the party, the state APC chairman, Tukur Danfulani, represented by the party's publicity secretary, Yusuf Idris, described the defection as a great achievement for the APC. Idris noted that the PDP candidate acknowledged the massive support the APC received during the by-election and recognized the direction of the electorate in the area. He added that more political figures, including state lawmakers, local government chairmen and party officials, were expected to join the APC in the coming weeks. Don't forget you're watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us via our social media handles on YouTube channel at Alu TV News, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. Sokoto State Governor Ahmed Aliyu has received widespread acclaim for his outstanding efforts in revolutionizing the state healthcare system. The commendation was made by prominent stakeholders during an award of commitment and remarkable achievement for strengthening the health sector in the state, organized by the National Association of Nigerian Nurses and Midwives, Sokoto Council. Aminu Al-Husseini Amanawa has the details.
Commending Governor Ahmad Aliyu for his marvelous contributions towards improving the health sector of the state, President of the National Association of Nurses and Midwives, Haruna Muhammad, represented by Jelani Aliyu, Kebbi State Chairman of the association, thanked Governor Ahmad Aliyu for his support to the association and requested the implementation of 100% new scheme of service and bonuses, among other demands.
Review of professional allowances for all nurses and midwives in Sokoto State. Employment of more nurses to cover manpower shortage. These measures are vital for encouraging and motivating our nurses to continue providing excellent care in the state.
Ibrahim Adari, Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Highlighted the administration's notable achievements in human capital development, showcasing significant progress and impactful initiatives.
An attempt or effort by the nurses in the state to reward those who have contributed to the best in terms of improving services.
Speaking, Governor Ahmad Aliyu, represented by Dr. Faruku Abubakar Umar, Commissioner for Health, said the award testifies to his administration's effort in infrastructure, education, healthcare, and human development.
Where already we have commenced better infrastructures, provisions of basic infrastructure and equipment, provisions of basic drugs, prompt responses to all the emergencies, including outbreaks. And His Excellency is doing promptly.
He highlighted the renovation of 130 healthcare facilities and 9 general hospitals, urging nurses to maintain high professionalism. Nura Bala Sokoto, Sokoto State Chairman of the Nigerian Nurses and Midwives Association, described the award as timely, noting that nurses have been appointed to the key government positions during Governor Aliyu's administration.
If you look at Sokoto State, in the whole history of Nigeria and Sokoto State, we have never had a governor who appointed commissioners, four, all of them nurses.
Other award recipients included Ibrahim Dade Adare, Dr. Faruku Abubakar Umar, Hajia Asabe Balarabe, Hadiza Ahmad Shagari, and Haruna Mamman, among others. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
As the world marks the International Day of the Girl Child, the government and other stakeholders have been urged to prioritize girls' education and ensure the provision of essential facilities that support their health, well-being for a brighter future. Sokoto State Chairman, National Association of Proprietors of Private Schools in the state, Alhaji Ahmed S. Fada, made the call during a sensitization program on menstrual hygiene for female students. The event, held at Sahaba Academy, Arkilla, was organized by the Gender Educators Initiative to commemorate the 2025 International Day of the Girl Child. Once again, Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
Highlighting the pivotal role of girl child education in driving societal development, Chairman, National Association of Proprietors of Private Schools in the state, Alhaji Ahmed Espada, emphasized that empowering girls through education is crucial for fostering progress and prosperity in communities.
Education is the backbone of all development. And for us to emancipate our girls, expose them to opportunities, it has to be through education.
Earlier, Program Officer, Gender Educators Initiative in the state, Linda Idoku, said the program was organized to create awareness on menstrual hygiene, to educate young girls on how to manage their health during their menstrual period.
The girl child about the importance of menstrual hygiene and ways in which you can make sure that you are clean during this period, how to dispose of the items that you use during your menstrual period, and how to select adequate products that can help the kind of your body.
Principal of Sahaba Academy, Mrs. Anna, commended Gender Educators Initiative for its efforts, urging them to maintain the tempo. This year's International Day of Girl Child theme, "The Girl That I Am, The Change I Lead," underscored the importance of empowering girls to lead change within their communities. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Well, it is indeed a day to celebrate. Thank you, Aminu. And that concludes the news for today. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and production team, I am Aisha Abdullahi Aminu saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thank you and enjoy the rest of the weekend.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Oktoban shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 19 ga watan Rabi'u Thani shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kuma sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take na inganta rayuwar 'yan gudun hijira da ke sassan jihar Sokoto. Kwamishinar lamuran kyautata jin daɗi da walwalar al'ummar jihar Sokoto, Hajiya Asabe Balarabe, ita ce ta bayyana hakan a wajen taron wayar da kai a wani ɓangare na gudanar da bikin ranar masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya. Ga rahoton Naziru Alhaji Sani.
Da hukumar asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da ke Kwari haɗin gwiwa da ma'aikatar jin daɗi da walwalar al'umma ta jihar Sokoto suka gabatar, an gabatar da shi ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura a jihar Sokoto. Hajiya Asabe Balarabe ta bayyana cewa tun kama aikin Gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato, ma'aikatar haɗin gwiwa da ofishin mai baiwa gwamna shawara kan lamuran 'yan gudun hijira sun ci gaba da taimaka ma 'yan gudun hijira a kowanne sansanin 'yan gudun hijira da ke cikin jihar Sokoto. Kazalika ta bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto haɗi da ƙungiyar UNDP sun gina gidaje 100 a ƙaramar hukumar mulkin Illela, haɗi da wasu ke gina a ƙananan hukumomin Raɓa da Gwar.
Ku da mazan ku da kowa ƙarƙashin ku suke, saboda ku ka tattalin ɗiyanku su zama ɗiya na gari. Miji hita ya tafi ya kuma miji ja kowane ɗaki shi yadda abinai, amma ita uwa mace ita adda ɗiyanta, kuma ita adda kanta, ita za ta yi dubara yadda za ta yi ɗiyanta su zama ingantattun mutane masu tarbiyya ga al'umma, su zama masu amfani.
Hajiya Asabe Balarabe ta yi godiya ga hukumar asibitin bisa zaɓen sansanin 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura domin murnar wannan ranar ta yau. Kazalika ta yi kira ga 'yan gudun hijiran da su yi amfani da shawarwarin da za a ba su. A cikin nata jawabin, mai baiwa gwamna shawara kan lamuran 'yan gudun hijira, Hajiya Maryam Suleiman, ta zayyano wasu taimako da gwamnatin jihar Sokoto ke yi ma 'yan gudun hijirar da wasu mutane masu ƙaramin ƙarfi a cikin jihar. A nashi jawabin, shugaban asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da ke Kwari, Dr. Abubakar Suleiman Baguda, wanda ya samu wakilcin Dr. Zubair Umar, ya bayyana cewa ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, wadda hukumar lafiya ta ware a matsayin ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara, ana bukin ranar ne domin wayar da kan al'umma kan lafiyar kwakwalansu. Wasu daga cikin 'yan gudun hijiran sun gode wa gwamnati mai ci bisa ga irin taimakon da take ba su, kazalika sun yi fatan komawa a ƙauyukansu. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To a jihar Zamfara kuma, 'yan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen cike gurbi na mazaɓar Kauran Namoda ta Kudu a jihar Zamfara wanda aka kammala kwanan nan, Muhammad Lawal, ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Lawal, wanda abokin takararsa na jam'iyyar APC Kamilu Sa'idu ya yi nasara a kansa, ya sanar da sauya shekar nasa ne a ranar Asabar yayin taron tuntuɓa na Zamfara ta Tsakiya da ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC Shirin Yazid suka shirya a birnin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Da yake bayyana dalilin nasa na yanke wannan shawarar ta sauya shekar, Lawal ya nanata cewar jam'iyyar PDP ta yi watsi da shi bayan kammala zaɓen, duk kuwa da irin gudunmuwar da ya bayar domin samun nasarar jam'iyyar a zaɓen da ya gabata. Ya kuma bayyana amanarsa da yaƙininsa kan shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na ƙasa, wato Bello Matawalle, da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, haɗi da shugaban jam'iyyar APC na jihar, Tukur Ɗan Fulani. Yana mai cewar jam'iyyar za ta ci gaba da bunƙasa da kuma samun ci gaba. Da suke karɓar sa, shugaban jam'iyyar APC na jihar, Tukur Dan Fulani, wanda sakataren hulɗa da jama'a na jam'iyyar Yusuf Idris ya wakilta, ya bayyana sauya shekar ɗan takarar a matsayin gagarumar Ci gaba da kuma jam'iyyar ta samu. Idris ya nanata jajircewar ɗan takarar na jam'iyyar PDP lokacin zaɓen, yana mai cewar akwai tsammanin wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar ta PDP su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a mako mai zuwa, waɗanda suka hada da 'yan majalisar jihar da shugabannin ƙananan hukumomin jihar da kuma wasu daga cikin manyan 'ya'yan jam'iyyar. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna ci gaba da kasancewa ne da waɗannan labaran daga nan Alu TV. Za ku iya bibiyan mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin ganin shirye-shiryenmu da kuma labaranmu a daidai lokacin da muke gabatarwa da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. An yaba wa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu kan jajircewarsa wajen inganta tsarin kiwon lafiya a jihar Sokoto. An yi wannan yabawar ne a lokacin taron karramawa da yabawa ƙoƙarin gwamnan na jihar Sokoto na wajen inganta sha'anin kiwon lafiya a jihar tasa, wanda ƙungiyar ungozoma da kuma jami'an jinya ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta shirya. Ga ƙarshen rahoton ga Aminu Alhussaini Amanawa.
Da yake yabawa namijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa da ma gudunmuwar da yake bawa ɓangaren kiwon lafiyan jihar nan, shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ma ungozoma na ƙasa Haruna Mamman, wanda shugaban ƙungiyar na jihar Kebbi Jelani Ali ya wakilta, ya gode wa gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa da yake yi a ɓangaren kiwon lafiya, tare da bayyana buƙatar da ke akwai na ganin an ɗabbaƙar da wasu buƙace-buƙace, musamman kuɗaɗen allowance allowance da sauran buƙatocin ma'aikatan kiwon lafiya. Shi ma da yake magantawa, kwamishinan lamuran ƙananan hukumomi na jihar Sokoto da masarautu Ibrahim Daɗe Adare ya bayyana cewa gwamnatin gwamna Ahmad Aliyu gwamnati ce da ta himmatu wajen aiwatar da ayyukan raya al'umma. Da yake magantawa, gwamna Dr. Ahmad Ali, wanda ya samu wakilcin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Faruku Abubakar Umar, ya bayyana cewa wannan kyautar karramawan na ƙara fitowa fili na irin namijin ƙoƙarin da gwamnan yake a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi da kuma raya al'umma.
Shirye-shirye da yawa waɗanda aka fito da suna ingantar da aikin lafiya, mai girma gwamna ya albarkace su kuma ya amince, kuma ana gudanar da su.
A cewar Dr. Faruku Abubakar, yanzu haka gwamnatin jihar Sokoto ta yi nasarar gyara sama da asibitoci 130 da manyan asibitoci na General Hospital guda tara, inda buƙaci ma'aikatan jinya da a koda yaushe su ci gaba da nuna ƙwarewa wajen gudanar da ayyukansu. A nasa haujin, shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Sokoto Nura Bala ya bayyana cewa kyautar karramawa kyauta ce da ta zo daidai lokaci, la'akari da irin naɗe-naɗen da gwamnan ya ba wa waɗanda suka karanci ɓangaren sha'anin jinya a wannan gwamnatin tasa.
Sa mun ka ga dacewa mu yi wanga taron mu karrama shi, mun dibi cewa duk Najeriya gaba ɗayanta da Sokoto State, tarihin Sokoto State ba a taɓa samun gwamna wanda ya ba nurses mukamai ba, kwamishina huɗu, permanent secretaries da DGs da directors.
Sauran waɗanda aka karrama a wajen taron sun haɗa da Ibrahim Daɗe Adare, Dr. Faruku Abubakar Umar, Hajiya Asabe Balarabe, Hadiza Ahmad Shagari, Haruna Mamman da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
A ɓangaren ilimi kuma, a daidai lokacin da aka gudanar da ranar yara mata ta duniya, an buƙaci gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su bayar da muhimmanci ga ilimin 'ya'ya mata, tare da tabbatar da samar da wadatattun kayayyakin aiki da za su taimaka wajen kula da lafiyarsu da inganta rayuwarsu don samun kyakkyawan gobe a gare su. Shugaban ƙungiyar masu makarantun ne masu zaman kansu ta ƙasar reshen jihar Sokoto, Alhaji Ahmad S. Fada, shi ne ya yi wannan kiran yayin taron wayar da kan ɗalibai mata kan yadda za su kula da tsabtace kawunansu a lokacin bakon wata-wata. Shirin masu kula da ilmantar da jinsi ne ya shirya taron a harabar makarantar Sahara Academy da ke unguwar Arkilla domin gudanar da bikin ranar 'ya'ya mata ta duniya.
Aminu Alhussein Amanawa zai sake dawowa da cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Da yake bayyana irin tasirin da ke akwai na ilmantar da 'ya'ya mata domin samar da ci gaba, shugaban ƙungiyar mamallaka makarantun nan sakandare na jihar nan ta Sokoto, Alhaji Ahmad S. Fada, ya bayyana cewa ƙarfafa da ilimin 'ya'ya mata zai taimaka domin gina rayuwar al'umma. Tun da farko da take magantawa jami'ar shirin ta ƙungiyar Gender Initiative a jihar Linda Idoko ta bayyana cewa an shirya taron ne domin ilmantar da ɗalibai akan hanyoyin da za su bi na kula da jinin al'adarsu domin kula da lafiyarsu. Ita ma a nata ɓangaren, shugaban makarantar sakandaren Sahaba Academy, Mrs. Anna, ta yaba wa namijin ƙoƙarin ƙungiyar, inda ta buƙace su da su ɗore da hakan. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Tuma da a gaida Aminu. Da wannan rahoton nasu kuma muka zo ƙarshen labaran namu na yammacin yau. A madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad na fassara na karanto nake cewa Assalamu alaikum.